أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku na juyin juya halin Imam Husaini a mahangar Salafiya. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shirin, to sai a dakace mu, insha Allahu za mu je mu dawo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata malam ya yi mana karatu ne dangance da abubuwan da suka faru, ko kuma in ce waɗanda suka rubuta ma Imamu Husaini risala kuma saƙo na ya zo suna jiran shi. To kuma malam ya karanta mana waɗansu waɗanda suka rubuta saƙo ga Imam Husaini ba sa ma cikin shi'ar Imam Hussein. To a taƙaice kenan. Sai tambayar mu ta yau da zan huskantarwa ga malam shine akwai maganan da Ibnu Taimiyya ya faɗa, kuma wannan maganan tana yawo bisa halussan Wahabiyawa akan cewa ba a je da kan Imam Husaini a Kufa, a Sham ba, inda Yazid ibn Muawiya. To wannan tambaya mukan so mu ji amsan da malam zai ba mu. Akarmakallahu, kun ji tambaya ta shine maganan da Ibnu Taimiyya ya faɗi akan cewa ba a je da kan Imam Husaini ba a wajen Yazid ibn Muawiya. To malam, shin Ibnu Taimiyya abin da ya faɗi daidai ne, ko kuma kamar irin maganganun da ya saba faɗi ne waɗanda suna da buƙatan dole sai an tabbatar gaskiyar lamarin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, wannan tambaya ɗin ga duk mutumin da ya bibiyi abubuwan da muka karanta a baya zai bayyana mishi a fili cewa malamai sun sha faɗar cewa an kai kai ɗin Imam Husaini alaihi salam gurin Yazidu ɗan Mu'awiya. Balma akwai malaman da sun yi ishara da nuni da cewa Yazidu shi ya ba da umarni a kai kan zuwa gare shi. Akwai wani ishkali da shi muka yi ishara da shi Ibn Taimiyya ɗin ya faɗi, kuma wanda nan da can Salafiya, Wahabiyya, Izala cikin baka biyu sukan raddada wasu daga cikinsu, cewa daga ciki ba a yi yawo da kanun shahidan da aka samu na su Imam Husaini alaihi salam ba. Wanda babu shakka shi ma wannan duk mutumin da ya bibiyi zantukan malamai zai ga cewa wani abu ne da malamai sun yi nuni da ishara zuwa gare shi, cewa an yi yawo da kanukan su Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Kufa kafin a aika su zuwa garin Sham. Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa wa nasaba Ibn Ziyad ra'sal Husain bil Kufa wa ja'ala yudaru bihi fiha, thumma da'a زهر بن قيس الجعفي فصرح معه برأس الحسين ورؤوس أصحابه وأهل بيته إلى يزيد بن معاوية.
Na'am. Na'am. Na'am.
وكان مع زهرة أبو بردة ابن عوف الأزدي وطارق بن أبي زبيان الأزدي.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan malamin yake cewa Ibn Ziyad ya sa an kafe kan Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Kufa.
Na'am.
Sannan ya sa aka rinka yawo da kan Imam Husaini alaihi salam ɗin a cikin garin Kufa ɗin. Bayan an gama yawo da kan Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Kufa, sannan ya kira wani mutum da ake kira Zuhar ibn Qais, ya ba shi kan Imam Husaini alaihi salam da sauran kawukan sahabbai da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda aka kashe, aka cire kawukan nasu, ya ba shi waɗannan kawukan domin ya kai ma Yazid ɗan Mu'awiya. Tare da shi an haɗa shi da dawaki da za su raka shi. Daga cikin mutanen da aka haɗa shi da su akwai Abu Burda ibn Auf al-Azdi, akwai kuma Tariq ibn Abi Zabayan al-Azdi. Wannan a dunkule ibara ce mai ishara da nuni da an yi yawo da kan Imam Husaini alaihi salam kafin a kai shi zuwa gurin Yazid dan Muawiya. Za a taimaka a haska mana sunan littafin Ansabul Ashraf, marubucin littafin Ahmad ibn Yahya ibn Jabir al-Buladhari, wafatinsa shekara ta 279, ta haƙiƙin Suhail da Riyadh, bugun Beirut Darul Fikir, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1996, juzi'i na 3, shafi na 212. Idan muka kalli wannan ibara ɗin, za mu ga tana tabbatar da cewa an yi yawo da kan Imam Husaini alaihi salam da sauran shahidai a cikin garin Kufa. Bayan an gama yawo da su, al'ummar Annabi sun gama ganin kawukan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan aka kai mai Yazidu dan Muawiya wannan kai ɗin. Za a taimaka a haska muna ibara ta biyu. Yake cewa thumma amara bi ra'sil Husayn fa nusiba bil Kufa wa tifa bihi fi azqatiha, thumma sayyarahu ma'a Zuhar ibn Qais wa ma'ahu ru'us ashabihi ila Yazid ibn Muawiya bisham. Wa kana min زهرة جماعة من الفرسان، منه أبو بردة ابن عوف الأزدي وطارق بن أبي زبيان الأزدي، فخرجوا حتى قدموا بالرؤوس كلها على يزيد بن معاوية. Yake cewa sannan Ibn Ziyad ya ba da umarni, sai aka kafe kan Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Kufa ɗin. Sannan aka yi ɗawafi da shi a cikin saƙo da lungu ɗin garuruwan Kufa. Bayan nan sannan ya haɗa shi da Zuhar ibn Qais tare da sauran kawukan sahabban shi Imam Husaini alaihi salam, ya ce a je a kai mai Yazidu ɗan Muawiya a Sham. Tare da shi Zuhura ɗin akwai mahaya dawaki, wasu jama'a na mahaya dawaki da za su taimaka mishi zuwa kai waɗannan kawuka ɗin zuwa ga Yazidu ɗan Muawiya. Daga cikinsu akwai Abu Burda ibn Auf al-Azdi da Tariq ibn Abi Zabayan al-Azdi. Haka suka fita da waɗannan kawukan gabaki ɗaya, ya zama sun kai ma Yazidu ɗan Muawiya waɗannan kawuka ɗin. Wannan a dunkule abin da shi Ibn Kathir ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Za a taimaka a haska mana sunan littafin Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Al-Imam Al-Hafiz Abul Fida Ismail Ibn Kasir ad-Dimashqi, wafatinsa shekara ta 774, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, juz'i na 8, shafi na 200.
8. Idan muka kalli magabatan da suka gabaci Ibn Taimiyya da waɗanda suka zo bayan shi, duka sun yi ishara da nuni da cewa an yi ɗawafi da kawukan su Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Kufa, sannan aka tura mai Yazid dan Muawiya waɗannan kawuka ɗin. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, dangane da abin da ya shafi tambayar ku cewa lallai malaman tarihi suna ishara da nuni da cewa an yi ɗawafi da kan Imam Husaini alaihi salam a garin Kufa, sannan aka kai mai Yazidu dan Muawiya a garin Sham. Wannan a dunkule a taƙaice.
To masha Allah malam, muna godiya. Insha Allah kenan kafin ya zama tuna muku tambaya na gaba dangance da wannan abun da shi Yazidu ya yi na ko kuma in ce wanda Yazidu ya sa a yi don a kawo mishi kan Imam Hussein kuma a kewaya da shi cikin gari. To malam, me yasa su Yazidu suka yi wannan aikin?
Zahirin al'amari, shi Ibn Ziyad yana ƙoƙari ne ya zama cewa ya nuna ma al'umma cewa yanzu wanda ya fito na fito da shugaba, to ga irin sakamakon da ya samu, ta yadda in akwai wani da yake da guri da hadafin ya yi irin wannan, to ya ga sakamakon mutanen da suka yi irin wannan aiki.
Abinda Hausa suke cewa a ba gawa
Yawa, kaga matuƙar za a yi ma 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin haka, wannan yana nuna ba wani mutum da ba za su iya yi mishi irin wannan ba.
To masha Allah malam, muna godiya. Insha Allah sai tambayan mu ta gaba. Shin akwai wata magana har yau da Wahabiya suke yaɗawa, ita ce akan cewa ba a yi mu'amala da iyalan annabta ba, kamar ribatattun yaƙi a koro su daga Kufa zuwa Hasham, ana ta da su a wulaƙance. Suna cewa wannan abun bai faru ba, bal Yazidu ya mutunta su, ya karrama su. To muna so mu ji me ingancin wannan maganan, shin ta inganta ko kuma irin maganganun dai da aka saba faɗi ne?
Malam Mustapha, alal ƙa'ida dama ba ma intizari da zamanin abin da ya shafi Banu Umayya, wai Ibn Taimiyya da masu anshin shatar shi, in sahhat ta'bir, Wahabiya da Salafawa, wai za su kiyaye muna amana ta ilimi. Allahumma illa sai waɗanda suka girmama hankalinsu, saboda ba wai kowa ne yake karɓar wasu abubuwa ɗin da shi Ibn Taimiyya yake ƙoƙarin rawwajawa da kuma ƙaryata haƙiƙani na tarihi ba. Akwai malaman da wani lokaci sukan jaye da cewa lalle wannan ya saba ma abin da ya tabbata akan asasin dalili da hujja.
suna ɗan kamanta
Babu shakka Malam Mustapha, ba wani mutumin da yake girmama hankalin shi wanda ya yi bincike akan abin da ya shafi juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, wanda zai ce wai Yazidi ya yi kyakkyawar mu'amala da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba na tsammanin akwai wani mutumin da zai yi bincike face sai ya kai ga natijar cewa lalle Yazidu bai kimanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kamar yadda ma marubucin Shajaratu Zahab yake faɗi, yana cewa wani abu ne mutawatiri cewa Yazidu ya yarda da kisan Imam Husaini alaihi salam. Ya yarda da kisan Imam Husaini, Yazidu ya yarda da kisan Imam Husaini Ya yi farin ciki da haka, kuma ya wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
alaihi salam.
Sai dai ya surar yardar shi da farin cikin shi da wulakantawa shine wannan za a ce akhbarul ahad ne. Amma waɗannan abubuwan guda uku wani abu ne da mutawatiri. Ba wani mutumin da yake bincike da karatu face sai ya samu yaƙinin ƙada'an waɗannan abubuwan guda uku sun gangaro daga Yazidu ɗan Mu'awiya. Za a taimaka a haska mana wannan ibara ɗin. Yake cewa ثم أتي يزيد بن معاوية بثقل الحسين ومن بقي من أهله ونسائه فأدخلوا عليه قد قرنوا في الحبال فوقفوا بين يديه، فقال له علي بن الحسين: أنشدك الله يا يزيد، ما ظنك برسول الله صلى الله عليه وسلم لو رآنا مقرونين في الحبال؟
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan malamin yake cewa an zo ma da Yazidu da Imam Husaini kan Imam Husaini alaihi salam da sauran waɗanda suka rage na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da matan Imam Husaini alaihi salam, sai aka shigar da su zuwa gurin Yazidu suna ɗaure a cikin igiya, jam'in ta egwai ko igiyoyi ne?
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Igiya, na'am. Na'am, Igwai.
To na manta dai malam, ya jam'i hibal dai a cikin jam'in igiya.
Na'am. Jam'in ya giya ne, kamar yaggwai dai.
Yawa To yaggwai ko igiyoyi malam, ko menene da
Insha na'am. Almuhimmu su Hausawan za su fahimta.
Hausawa za su gane igiya da igiyoyi ko egwai ɗin da ka faɗi malam Mustapha.
Na'am. To insha Allah.
Sai ya zama an ɗaure su a cikin menene a waɗannan egwai ɗin.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa an kawo su a matsayin kamamman yaƙi.
Kamar yadda abu ne sananne, sanda duk aka kamo ribatattun yaƙi hakan aka ɗaɗɗaure su a zo da su.
Akan ɗaure su ne. Kaga idan ba an kama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin kamammun yaƙi ba ne, me yasa za a ɗaure su?
Na'am.
Sai suka tsaya gaban Yazid. A lokacin sai Imam Sajjad alaihi salam, Ali ibn al-Husaini yake ce mishi, ina haɗa ka da Allah Yazidu, me kake tsammani a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yanzu ya gan mu a ɗaure a cikin yagwai, a cikin igiyoyi an ɗaure mu?
Alaihi salam. Alaihi wa alihi wasallam. A ce wannan su ne zuriyar manzon Allah, kuma ga su an ɗaure su.
Su ne zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, gasa an ɗaure su.
Na'am.
A wannan lokacin sai ya zama cewa Yazidu ya ba da umarnin a kwance su.
Na'am.
Wannan magana ɗin ta zo ne a cikin, a haska mana sunan littafi ɗin, a Tabaqatul Kubra, Muhammad ibn Sa'ad al-Hashimi al-Basri, wafatinsa shekara ta 230, ta haƙiƙin Muhammad Abdulkadir Ata, bugun Beirut, Darul Kutub al-Ilmiya, bugu na farko shekara ta 1410, wanda ya daidai da 1990, khamisa ta ɗaya.
Na'am.
Mun faɗi wanda baya da khamisa ajiza aka rubuta juzi'i na shidda, shafi na 488.
Na'am. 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 Na'am.
Idan muka kalli wannan nassi ɗin da idon basira, za mu ga cewa yana ishara da nuni da cewa lallai an yi ta'amuli da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta'amulin da ake yi da kamammu da ribatattun yaƙi.
Na'am. Na ribatattun yaƙi. Na'am. Yaƙi. Na'am.
Za a taimaka a haska muna ibara ta biyu. Yake cewa thumma da'a bin nisa'i was-sibyan fa ujlisu bayna yadayhi fara'a hay'atan qabiha فقال قبح الله ابن مرجانة لو كانت بينه وبينكم رحم أو قرابة ما فعل هذا بكم ولا بعث بكم هكذا.
Na'am. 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 Rahim. Na'am. Na'am.
Yake cewa sannan aka kira mata da ƙananan yara aka zaunar da su gaban Yazid ɗan Mu'awiya. Sai ya zama cewa ya gansu a wata sura mara kyawu.
Na'am.
Kaga sura ce da bata kyautu da dacewa ga duk wani mutumi da ake mu'amala da shi mu'amala ta mutuntawa ba.
Na'am. Mala da shi mutuntawa. Na'am.
Bal ma wala Allah shi Imamu Tabari baya so ya faɗi ne an ɗaure su ɗaurewar bayi ba, saboda haka ya amfani da kalma hai'a, shakali mummuna.
Bayi. Na'am. Na'am. A hai'a qabiha. Na'am.
Yake cewa sai Yazidu yake cewa Allah ya mumunanta da huskar Ibn Marjana, da a ce tsakanin shi da ku akwai Zumunta da kusanci, da bai yi muku irin wannan aikin ba, da kuma bai turo ku fada ta haka ba.
Na'am. Na'am. A wannan
Kaga zahirin ibara kamar wannan tana ishara da nuni shi kan shi Yazidu ya ga kamar abin da aka yi bai kyauta ba, a kyauta ba.
bai yadda da hakan, an wulaƙanta su. Na'am.
Illa kawai wannan idan Yazidin ya faɗi siyasa ce, Malam Mustapha, ba wai ta kai ya zuwa cikin zuciyar shi ba ne.
Na'am.
Akwai buƙatar ya yi wani abu ne da wala Allah zai iya nuna ma mutane shi kamar ba da amincewar shi da yardar shi aka yi ba.
Bai so aka yi hakan ba. Na'am. Na'am.
Amma alhaqqu wal insafu, Yazidu yana goyon bayan abin da aka yi.
Na'am.
A taimaka a haska mana ci gaban ibara ɗin.
Na'am. Na'am.
Yake cewa an Fatima binti Aliyin qalat lamma ujlisna bayna yaday Yazid ibn Muawiya raqqa lana wa amara lana bi shay'in wa altafana.
Na'am. Na'am.
قالت ثم إن رجلا من أهل الشام أحمر قام إلى يزيد فقال يا أمير المؤمنين هب لي هذه، يعني ني، وكنت جارية وضيئة فأرعدت وفرقت وظننت أن ذلك جائز لكم وأخذت بثياب أختي زينب.
Na'am. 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 Zainab. Na'am.
قالت وكانت أختي زينب أكبر مني وأعقل، وكانت تعلم أن ذلك لا يكون، فقالت كذبت والله ولئمت، ما ذلك لك وله.
Na'am. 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 Na'am.
فغضب يزيد فقال كذبت والله إن ذلك لي ولو شئت أن
Na'am. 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 La fa'al.
أفعله لفعلته.
Na'am.
قالت كلا والله ما جعل الله ذلك لك إلا أن تخرج من ملتنا وتدين بغير ديننا.
La takhruja. Na'am.
قالت فغضب يزيد واستطار ثم قال إياي تستقبلين بهذا؟
Na'am. Na'am.
إنما خرج من الدين أبوك وأخوك.
Tofa. A'a.
فقالت زينب بدين الله ودين أبي ودين أخي وجدي اهتديت أنت وأبوك وجدك.
Waje wajadduka. Na'am.
قال كذبت يا عدوة الله. قالت أنت أمير مسلط تشتم ظالما وتقهر بسلطانك.
Astaghfirullah. Tanika.
قالت فوالله لكأنه استحيا فسكت.
Na'am.
Wannan ibara ɗin tana bayyana mana cewa wannan abin da Yazidu ɗan Mu'awiya ya faɗi wani abu ne da siyasa ce ko bata kai zuci ba.
Auya. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wannan ibara tana ƙara nuna mana da gaske an zo da su ne a shakali na rabtattun yaƙi da kamammun yaƙi.
Na ribatattun yaƙi. Na'am.
Yake cewa daga Fatima ɗiyar Ali alaihi salam, take cewa a lokacin da aka zaunar da mu a gaban Yazidu ɗan Mu'awiya, ya tausaya a lokacin da ya gan mu a wannan hali maras kyau.
Na'am. Na'am. Hali. Na'am.
Yake cewa sannan wani mutum daga cikin mutanen Sham, saboda dama kafin a kawo su Yazidu ya sa an kira mutane, an yi shela.
Na'am. An yi shela. Na'am.
Wannan yana nuna shi ya ba da umarni a kawo mishi.
Na'am. Na'am.
Wani ya sa an yi shela, mutane sun taru saboda su ga ga makiya khalifa waɗanda suka yi fito na fito da su, suka fita addinin manzon Allah, za a kawo su.
In su haɗu. Na'am. Ana.
Allah ya sa an yi galaba a kansu.
Na'am. A kansu. Na'am.
Yake cewa a nan lokacin sai wannan mutumin na Sham ya miƙe ya ce mai Yazidu, kamar yadda ya faɗi, ya kai sarkin muminai ko mu ce ya kai sarkin fasikai, ba ni wannan.
Na'am.
Sai ya nuna ita Fatima ‘yar Ali, yake cewa a bashi ita.
Na'am.
Kaga wannan mutumin a Sham ya fahimci cewa ribatattun yaƙi ne.
Da inda ba ribatattun yaƙi ba ne da ba zai nemi cewa a bashi.
Ba baya kaga bayi ne, akwai buƙata a raba su.
Na'am.
Yake cewa a bashi ita Fatima ‘yar Ali, kaga sai ya riƙe ta a matsayin menene?
Na'am.
Boyar shi.
Buyar shi. Na'am.
Take cewa a wannan lokacin na firgita, na ji tsoro sosai, na yi tsammanin zai iya yiwuwa su yi irin wannan aikin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda matuƙar za su iya sariya irin kisan gillan da suke ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wani abu ne da zai hana su raba iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin bayi ba.
To komi za su iya gaskiya. Alaihi wa alihi wa sallam.
Sai take cewa na yi tsammanin zai iya yiwuwa su yi haka, sai ya zama na riƙe hijabi da rigar 'yar uwata Zainab.
Mhm. Mhm. Na'am.
Take cewa Zainab a lokacin 'yar uwata Zainab ta fi ni girma kuma ta fi ni fahimta.
Na'am.
Wato tana so ta ce sai da Zainab ta kasance ta san wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Wanda ba zai yiwuwa ba. Na'am.
Kuma shi Imam Husaini alaihi salam ya ba su wannan garantin cewa Allah ya lamunce ba za a taɓa yi musu wani abu da yake sunan shi cin mutunci ne ba mai kama da irin wannan ba.
Salam. Na'am. Na'am, keta alfarmansu kamar haka.
Na keta almarbasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan alkawarin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk abin da za su auku su samu natsuwa, ire-iren waɗannan cin mutuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa bari ya auku ya zuwa gare su ba.
Mhm. Subhanahu wa ta'ala. Mhm.
Saboda haka ita Sayyida Zainab tana da yaƙinin wannan ba zai auku ba. Sai Sayyida Zainab take ce mishi abin da ka faɗi ƙarya ce, wani abu ne da ba zai yi ya auku ba, ba zai yi kai ka samu wannan ba, shi ma shugabanka Yazidu ba zai iya aikata wannan ba.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan sai ya yaba Yazidu haushi, Yazidu ya hushi, sai yake ce miki ƙarya kike yi wallahi, wannan abin zan iya yin shi, in na so in ba da ita a matsayin boya zan aikata.
Mhm. Mhm.
Wannan yake nuna da gaskiya tausaya musu, da gaskiya karrama su.
Ba tausayi a cikin hakan. Ba karamci ko kaɗan.
Wannan shine karramawar da Ibn Taymiyya yake cewa Yazidu ya yi ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa in ya ga dama ya ba da su a matsayin bayi.
Na'am. Kaga a cikin maganan kaifiyan da aka yi maganan babu mutuntawa a cikinta.
Ina magana yana cewa yana da wannan yancin ya ga dama zai bayar.
Na'am. Kasantuwarsu jinin manzan Allah, su ne jikokin manzan Allah kai tsaye, kuma gashi.
Shi yana ganin cewa yana da wannan yancin a matsayin shi ya kama bayan yaƙi ya ba da su a matsayin bayi.
Mhm. Na'am.
Sai da Zainab take cewa kalla wallah,
Na'am.
ba zai yi kai yi haka ba, Allah bai baka damar yin haka ba.
Mhm. Mhm.
Allahumma illa sai in za ka fita daga al'ummar mu, ka fita daga addini, ka tashi daga zama musulmi, ka addinanti da wani addini ba dai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Mhm. Ba addinin da kakana ya zo da shi ba. Na'am.
Wannan yasa Yazidi ya ƙara fusata.
Na'am.
Ni za a gaya ma irin wannan magana?
To fa.
Mutumin da ya fita addini shine babanki. Wane ne? Imam Ali alaihi salam. A gurin shi Imam Ali wane ne?
Ya fita addini kafiri ne.
Dan uwanta Imam Husaini alaihi salam shi ma ya fita addini.
Shi ma ya fita addini. Ajab.
Amma tare da haka Ibn Taymiyya, salafiya akwai buƙatar su cika duniya da ihu da kuwa Yazidi mutumin kirki ne.
Na'am.
In aka zo a ce 'yan shi'a kafirai ne, laifinsu sun sauke mukamin darajar sahabbai.
To afuwan malam, shi wannan da yake maganan cewa Imamu Ali, Imamu Ali ya hita daga cikin musulunci.
Yazidu ba sahabi ba ne.
Imam Hussein alaihi salam ya hita daga cikin musulunci. To kuma abin takaici sai ka samu waɗansu musulmi lokaci guda suna mai kariya.
Shi ne abin da nake faɗi Malam Mustapha, idan muƙaddara abin da suke faɗi akan 'yan shi'a haka ne.
Na'am. Mhm.
'Yan shi'a sun kafirta sahabbai, ba su yarda da su ba.
Na'am.
Wannan Yazidu mai hukuncin shi? Ya ce Imam Ali ya fita addinin musulunci, Imam Hussein ya fita. La aƙalla Imam Ali alaihi salam da Imam Hussein sahabbai ne.
Mhm.
Me yasa shi ba ku ba shi kafin ba?
In ko adal ko kuma a gama shi da shi nan ba.
Me yasa ba a ɗora mishi shinin ba? Me yasa kawai kaulasan da shin mai ruwa akan mu take aiki?
Na'am.
Malakum kaifa tahkumun?
Tilka idan qismatun hiza.
Faqalat Zainab, Sayyida Zainab take cewa da addinin Allah, da addinin babana, da addinin ɗan uwana da kakana, da kai da babanka da kakanka kuka shirya, ba don wannan addinin na manzon Allah ba, da takobin babana, da shiryarwa ɗan uwana, da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanzu kuna can kuna bautan magero in saka tabir Malam Mustapha, da yanzu suna can suna bautar gumaka.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Tabbas.
Kakanka da babanka da kai kanka, albarkacin waɗannan yasa har kuka samu addinin musulunci.
Mhm.
Me yake ce mata? Kadhibti ya aduwatallah.
Wannan yana nuna kullum baya da ladabi a magana.
Kuma yana nuna cewa lallai baya tare da su ko kaɗan.
Ɗan tasha ne malam, in hatta abir wannan kalmomin ɗan tasha yake amfani da su. Cewa ƙarya kike yi, maƙiyar Allah. Yanzu dan Allah da Annabi, ya dace da maganar mutumin da yake mutunta hankalin shi?
Ko kaɗan.
Sai da Zainab alaihi salam take cewa kai shugaba ne mai mulki, mai shammata akan zalunci, kana rinjaya akan da mulkinka. A ƙarshe dai ya ji kunya, ya yi shuru, bai ƙara cewa wani abu ba. Wannan magana a haska mana idan ta zo tarihin Tabari, marubucin littafin Muhammadu da Jari Tabari Abu Ja'far, a bugun Darul Kutub Al'almiya ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1407. Littafin yana da juzi'i 5 ne. Juzi'i na farko, shafi na 239.
To masha, juzu'i na ukun ko?
Eh, juzi'i na uku, afuwan, shafi na 239.
To masha Allah malam.
Jazitum khairan shi.
Insha Allah muna godiya sosai, fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. Sai dai kuma ga lokaci na tafiya hutu ya abin nan.
Insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, kun dai ji yadda karatun yake gudana tare da malam. Fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. To kuma kamar yadda aka saba, sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, sai a jira mu.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.